Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sun da farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
To in tambaye ki, shi wanda ke gani a mafarkin ya sunansa?
Bai taɓa gaya min ba.
A ina yake?
Shi ma ban san.
Za ki iya siffanta min kamanninsa?
Babu shakka zan iya, saboda yanzu haka ina ganin hoton fuskarsa a zuciyata.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sun da farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da.
Ka yi haƙuri. Ban san me yasa na kasa dakatar da kaina ba. Amma dai ko iya hakan, ka san cewa ni na damu da kai.
Ba komai, ya wuce.
Bai wuce ba. Ka san me yasa na ce ma haka?
Sai kin faɗa.
Ina son yau ka faɗa min matsayina a gurin.
Ki sani ba?
Yana iya yiwuwa yadda na ɗauka kai a gurinka ba haka abin yake ba.
Ke yar uwata ce kuma jinin jikina. Hakan yayi miki?
Eh, yayi min. Amma kuma baka zo inda nake buƙata ba.
Ina ne inda yake buƙata? Ki gaya min.
Gaibu ya fi rudar bil'adam ya yi hanzari gwargwadon.
Lallai ka san cewa ni ina son kowa shaida ne. Shin kai kana so na?
Ko fita ta numfashi.
Kwarai kuwa ina son ki.
Ƙara jinkiri dole duhu ya.
Amma sai dai ba za mu kasance a cikin rayuwar masoya.
Zuciya na bugawa zuciya.
Me yasa ka faɗa haka?
Saboda akwai wacce nake so.
Duniya mai tunani. Mai tunani.
A'a. Sakina.
Anti, sannu fitowa.
Yawwa. Abin da ya faru a cikin gidan nan jiya ban ji daɗin sa ba. Mahaifiyarku ta sanar da ni. Amma muna cikin gidan nan ku kasa gaya mana abin da yake faruwa. Sai ku ja bakin ku ku yi shiru.
Wallahi anti, da farko ba mu so ku sani. Kuma amma tunda da yanzu kun sani, sai dai mu ce Allah ya ba ku haƙuri.
Yanzu ina Minal ɗin take?
Tana ɗaki.
Kira min ita.
Ai wannan zancen banza ne. Yanzu kai ya za ka yi ka haɗa ido da mahaifinta?
Mama, gaskiya ta fa na faɗa.
Gaskiya ka ɗin wofi. Kai idan kana da gaskiya ka watsa ma wannan yarinyar ƙasa a ido? Sadiq, bari in gaya maka, idan ka sake ka rasa wannan yarinyar ba za ka sake samun yarinya kamar ta ba. Ka ji na gaya maka.
To amma mama.
Ba zan saurari komai daga bakinka ba, Sadiq. Sadiq, Kuma wannan shine jawabi na na ƙarshe da kai. Kana ji ko?
Abu gaibu ya fi ruɗar bil adam ya yi hanzari gwargwado wani bugun zuciya na.
Minal, Duk abin da yake faruwa mun ji, amma ban ji daɗi ba, domin mahaifiyar kiranta ya ɓaci sosai. Amma ina so ki sani daga yau wannan shine na farko kuma shine na ƙarshe. Ki cire wannan magana a cikin ranki.
Zuciya na buga.
Idan har ina da mutunci da daraja a fuskarki a matsayina na mahaifiyarki nima, kada in ƙara jin wannan maganar. Kin ji abin da na faɗa miki ko? Ba na son sake jin wannan maganar.
Abu gaibu ya fi ruɗar bil adam ya yi hanzari.
Ban taɓa tunanin haka ba. Ban yi zaton ko a mafarki ba ni ce a cikin zuciyar Sadiq ba.
To kuka maganin mai zai miki. Dan Allah ki daina wannan kukan.
Wallahi na kasa jura haka. Wannan kukan kawai shi ne zai rage min raɗaɗi.
Ai da ma na gaya miki. To amma ni zan baki shawara. Kawai ki cire shi daga zuciyarki, tun daga shi har ya faɗa miki da bakinsa ba ke ce a ransa ba.
Gini ne wanda ba da tubali aka gina shi ba, ba kuma zuban ɗebe ba ne. Wannan da ne daga Allah. Ko na jure rashin Sadiq, ba na tunanin zan iya daina son sa.
Insha Allahu za ki manta da duk wannan bakin cikin. Allah zai baki wanda ya fi shi.
Da farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Sannu da zuwa.
Yawa.
An yi lafiya?
Ya gida?
Lafiya ƙalau wallahi.
Na kira wayan Minal amma ba ta shiga.
Eh, ni ma ban san ta fita ba. Sai yanzu an take gaya mana ta aike ta.
Ok, to ba matsala. Idan ta dawo ki gaya mata cewar na zo.
To insha Allah zan gaya mata. Ka gaida gida.
Sakina.
Abu gaibu ya fi ruɗar bil adam ya yi hanzari gwargwado.
Na fahimci cewar Minal yanzu ba ta ra'ayina.
In ji wa ya gaya maka haka?
Ko da ba a gaya min ba, amma alamu suna nuna haka. Saboda yadda muka saba da ita a yanzu komai ya canza.
Wallahi ba daina son ka tai ba. Ni ma na fahimci haka, komai ya canza, amma in kai haƙuri komai zai zama daidai.
Na gode.
Zuciya ko ina na kaɗawa duniya mai tunani. Mai tunani. Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla.
Dole ido ya zuba da ƙwalla.
Idan na rasa ka, ba zan taɓa samun wanda ya fi ka ba. Kai tamkar wani haske ne, fitila wacce take haske duhun da ke cikin zuciyata.
Tabbas soyayyarki ta shayar da ni ruwan zuma kuma ta koyar da ni zuma. Yayin da jikina na masu kasala ne, amma kuma ta dalilin haɗuwata da ke na samu tsantsar himma da kuma azama.
A da ban san menene shauƙi ba, kuma ban san tsananin bege ba. Ban san yaya ake jin jazaba ba, duk sai a dalilin haɗuwata da kai.
A cikin kaso 100 na matsayin raina da kuma zuciyata, 99 duka a kanki ne. Don haka inda za a ce kowane mutum zai zo min da fuskarsa a ɗaure, amma kuma na ga taki a sake, zan ce kalas, saboda murmushinki kaɗai ya ishe ni rayuwa.
Inda a ce kowane ruwan duniya zai zama madara, kuma a ce ta zama mallaki na, to ba za ta gamsar da ni ba, kamar yadda madarar soyayya ka za ta gamsar da ni.
Haka kuma inda a ce kowane ganyen bishiya zai koma turare, a ce kuma duka mallakata ne, ƙamshinsu ba zai gamsar da ni ba. Misalin ƙamshin da nake ji sa'ilin da zuciyata ta yi seti da taki.
Ruwan soyayyanka da yake kwaranya a cikin zuciyata yayin da muka yi siti da juna, daɗinsa da garɗinsa ya fi zuma. Sai dai yaushe ne za ka shayar da ni idona yana kallon naka?
Kamar yadda kike muradina, ni ma haka nake muradinki. Shi sa nake fatan na sadu da ke, na yi tozali da kyakkyawar fuskarki mai cike da kurjini da kuma ƙayi. Amma yaushe ne ban sani ba.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla. Abu gaibu ya fi ruɗar bil'adam ya yi hanzari, gwargwado wani bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri, dole in duhu ya rufe ya sanya fitila. Zuciya na bugawa, zuciya ko'ina na kaɗawa, duniya mai tunani. Mai tunani. Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla. Abu gaibu ya fi ruɗar bil'adam ya yi hanzari, gwargwado wani bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri, dole in duhu ya rufe ya sanya fitila. Zuciya Na bugawa zuciya ko'ina na kaɗawa duniya mai tunani. Mai tunani. Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla dole ido ya zo da ƙwalla.
Assalamu alaikum masoya. Sunana Khadija Yobe, jaruma a cikin shirin Bugun Zuciyar Masoya. Da fatan wannan shirin ya ƙayatar da ku. Domin ci gaba da kallon wannan shirin, ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu mai suna Al-Rahuz TV domin kallon wannan ƙayataccen shirin duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Masoya, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa. Ta haka ne wannan shiri zai dinga zuwa muku a kowace ranakun mako.